Sauran manyan malumanmu na wannan ɗariƙa mai daraja a gare mu, limamanmu da sauran manyan mutane da al'umma waɗanda muke tare da su a nan da waɗanda Ubangiji bai ba su iko ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shekara kamar kwana take. Ubangiji ya zagayo da mu shekara. Kamar yadda muka alkawarta, mun jaza wa kanmu zama irin wannan a dukkan shekara. Ubangiji ya ba mu iko. Allah ya sa muna raye shekara mai zuwa. Dukkaninmu za mu aminta cewa wasu daga cikinmu da muka yi irin wannan taro a shekarar da ta gabata sun koma ga Ubangiji. Wasu daga cikinmu suna kwance ba su da lafiya. Ya zama wajibi mu yi wa waɗanda suka koma ga Ubangiji addu'ar Allah ya ci gaba da jaddada musu rahama. Waɗanda kuma suke a kwance, Allah ya tashi kafaɗansu. Kamar yadda muƙaddam ya faɗa, makasudin wannan taro shine sada zumunci da kuma yi wa ƙasa da shugabanni addu'a. Yanayi da jiharmu da ƙasarmu da duk duniya take ciki, addu'a za ta taimaka wajen gyara al'amura baki ɗaya. Don haka a irin wannan taro muna yin nasiha ga limamanmu da malamanmu da dukkan al'umma da mu ci gaba da jajircewa na yin addu'a. Allah ya ba wa shugabanni ikon daidaita lamuransu da kuma adalci ga al'umma baki ɗaya. Mu sani cewa dukkan shugaba da Ubangiji ya shugabanta akan al'umma wata amana ce da wata rana Ubangiji zai tambaye shi yadda ya gabatar da wannan amana. Don haka kullum mu zama muna tunawa kanmu wannan da addu'ar Allah ya ba mu ikon sauke amana bisa gaskiya. Ga magoya ko kuma waɗanda ake shugabanci, muna yi muku nasiha ku zama masu addu'a ga shugabanni da ƙasa baki ɗaya. Idan muka tashi ba ma addu'a ta gari ga shugabanninmu, ba a kansu kaɗai ta tsaya ba, za ta gangaro har da mu da ake shugabanci. Don haka kowa ya yi addu'a ga ƙasarmu da shugabanni. Allah ya ba su ikon kwatanta gaskiya, Allah ya ba su ikon taimakawa dukan al'umma, musamman waɗanda suke da rauni a cikinmu. Ku ci gaba da addu'a ta samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu ci gaba da addu'a ga 'yan kasuwarmu, Allah ya gyara al'amuran cinikayyarmu, Allah ya hore yadda za su sauƙaƙa dukkan abin da ya shafi rayuwa ta al'ummar jiharmu da ƙasa baki ɗaya. Kullum muna godiya ga irin waɗannan tarurruka da ake gudanarwa, wanda dukkaninmu mun san a Kabara ba shekara ba, kusan duk sati ake yi, kuma abubuwa da ake sakawa a ciki ba sa wuce na addu'a ga shugabanni da ƙasar mu baki ɗaya. Don haka muna godewa shugaba da dukkan mataimakansa da aka saka waɗannan abubuwa a zukatan magoya baya ko kuma masu biyayya a gare mu, da fatan Allah ya ci gaba da mana jagora. Muna ƙara tabbatarwa da al'umma a koda yaushe a shirye muke domin zama irin wannan da kuma tattara hankalinmu da yin addu'a ta samun zaman lafiya da kyakkyawan yanayi da za a samu hulɗa ta cinikayya da tafiye-tafiye a ko'ina a ƙasar nan. Da fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagora. Muna godiya ga shugaban ƙasarmu Da gwamnan da irin gudunmawar da suke bayarwa wajen tallafawa musamman waɗanda ba su da ƙarfi ko kuma masu rauni a cikinmu. Wannan shine shugabanci na gari, da fatan Allah ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Daga ƙarshe, muna gode wa al'ummar wannan jihar tamu mai albarka domin ƙauna da soyayya da suke mana a kodayaushe. Muna tabbatar musu mu ma masu ƙaunarsu ne, masu soyayyarsu ne. Allah ya ci gaba da gyara al'amuran rayuwa na ƙasarmu da jihar mu baki ɗaya. Dukan abin da ya dame mu, Allah ya mana maganinsa. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa muna raye shekara mai zuwa domin ƙara jaddada wannan zama na addu'a da fatan alhairi ga ƙasarmu da jiha baki ɗaya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa baɗi muna raye za mu irin wannan taro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.